Domin Allah subhanahu wata'ala babu mai tilasta masa. Saboda haka in zai addu'a kai tsaye ya roƙi Allah subhanahu wata'ala kuma ya yi addu'arsa da gaske, ba yana tababar ko za a bashi ko ba za a bashi ba. Yana daga cikin ladubban addu'a, kada mutum ya wuce gona da iri wajen addu'a, kada ya roƙi abin da baya halatta gare shi ya roƙa, kada ya roƙi abin da yake saɓan Allah ne, kada ya roƙi abin da yake zalunci ne, kada ya roƙi abin da Allah subhanahu wa ta'ala cikin sunnarsa baya gudanar da shi, kada ya roƙi Allah abin da baya daga cikin sunnarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku roƙi Allah, ku roƙi Ubangijinku kuna masu ƙasƙantar da kai, sannan ku yi ƙasa-ƙasa da muryarku. Allah baya son masu ƙetare iyaka cikin addu'a. Don haka kakka roƙi Allah abin da kasancewa haramun ne. Kada ka roƙi Allah abin da ka san Ubangiji subhanahu wata'ala baya yin shiga ga bayansa. Ka roƙi abin da yake halal kuma abin da yake gudana a cikin sunnar Allah. Yana da cikin ladubban addu'a ƙasƙantar da kai da halarto da zuciya tare da jin yaƙini da tabbaci a cikin zuciya na cewa Allah subhanahu wata'ala zai karɓi addu'arka. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta wasu bayinsa daga cikin annabawa, ya ce lalle su sun kasance suna gaggawa cikin aikin alkhairi, suna kiran mu da bauta ragaban wa rahaban, cikin kwaɗayi da kuma tsoro, sun kasance masu ƙasƙantar da kai gare mu. Hadisi ya tabbata a cikin Jami'ut Tirmidhi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, da kuma cikin Musnad Imam Ahmad daga Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa da cewa Allah zai ansa muku. Ku sani cewa Allah baya karɓar addu'a da ta fito daga kowace zuciya gafalalliya, zuciyar gafalalle kuma wanda yake mai ainihin shagala, wanda yake mai shagala. Saboda haka ana son mutum ya zanto yana da yaƙini cikin abin da yake roƙa, sannan kuma ya halarto da zuciyarsa lokacin da yake addu'a. Yana daga cikin ladubban addu'a, wato naci a cikin addu'a. Mutum ya zanto mai naci ne a addu'arsa, yayi ya maimaita ya sake maimaitawa. Ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallama idza da'a da'a thalathan, in ya addu'a yakan maimaita ta hassar uku, hassar uku. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa wata rana da daddare Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi yayi addu'a, ya sake addu'a, ya sake addu'a. Wanda yana nuna maimaitawa da yawaitawa. Saboda haka bawa ya yawaita addu'a. Ita addu'a a karan kanta ibada ce. La ce ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Saboda haka addu'a ibada ce. Nabi ce addu'a huwa al-ibada, addu'a ibada ce. Don haka yawaita ta yawaita ibada ne. Kamar kana yawaita nafilfilu ne, kamar kana yawaita azumin nafila ne, kamar kana yawaita sadaka ne. Don haka duk sanda kai addu'a to lada kake samu na wannan addu'ar domin bautar Allah ce. Idan baka addu'a Allah fushi yake da kai. Allah subhanahu wata'ala baya son masu girman kai da suke ganin sun fi ƙarfin su yi addu'a. Yana daga cikin ladubban addu'a tawassuli da sunayen Allah, da sunayen Allah mafiya kyau da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira kan shi da su a littafinsa ko ya tabbata a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Allah na cewa lillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da su. Don haka ka roƙi Allah da sunayensa mafiya kyau, ko ka yi tawassuli da kyawawan ayyukanka, sallah, azumi, zakka, sadaka, sada zumunci, karatun alƙur'ani, duk wani abin da yake neman kusanci ne da Allah subhanahu wata'ala, bawa yana tawassuli da shi.
domin Ubangiji ya karɓa masa addu'arsa. Idan ka yi azumi, ka yi tawassuli da azumin da ka yi don Allah, Allah biya maka buƙatarka. Idan ka yi nafilfilu, ka yi tawassuli da wannan nafilfilun da ka yi don Allah biya maka buƙatarka. Idan ka yi sadaka, ka yi tsani da wannan sadakar taka da kai don shi, Allah biya maka buƙatunka, ya raba ka da abin da kake ƙi. Haka nan ko Alƙur'ani ka karanta. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi, hadisin Imran ibn Husayn radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iqra'ul Qur'ana was'alullaha bih, fa innahu ya'ti qaumun yaqra'una al-Qur'ana thumma yas'aluna bihi an-nas." Ku karanta Alƙur'ani, ku roƙi Allah da shi, wato da karatunku na Ƙur'ani. Za a samu wasu mutane nan gaba za su zo waɗanda za su riƙa karanta Alƙur'ani amma suna roƙon mutane. Maimakon su roƙi Allah da Alƙur'ani, don su dinga karanta Ƙur'ani don su karɓi wani abu a hannun mutane. A ka karanta Alƙur'ani, ka yi tawassuli da karatunka da kai, wanda karatun Alƙur'ani ibada ce babba, ka roƙi Allah da wannan karatun da ka yi. Haka nan cikin sujjada, ka yawaita addu'a, saboda lokacin da kake sujjada lokacin ka fi kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah na cewa: "Wasjud waqtarib", ka yi sujjada ka samu kusanci da Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. Don ka yawaita addu'a a cikin sujjada. Hadisi ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa: "An hana ni in karanta Alƙur'ani a yayin da nake ruku'u ko yayin da nake sujjada. Amma shi ruku'u ku girmama Ubangiji a cikinsa, ku ce subhana rabbiyal azim. Ita kuma sujjada ku yawaita addu'a a cikinta, domin ya dace a ansa muku." Saboda haka a yawaita addu'a a lokacin sujjada. Yana daga cikin ladubban addu'a rafu'ul yadayn, wato daga hannaye sama lokacin da kake addu'a. Hadisin da muka karanta na Salmanul Farisi yana ɗauke da wannan ma'anar. Nabi yake cewa Allah yana jin, Allah mai karamci ne, mai kunya ne, yana jin kunyar bawansa ya daga hannayensa yana roƙonsa, Ubangiji ya dawo masa da hannayensa fayau babu komai. Waɗannan kaɗan ne daga cikin ladubban da ya kamata mai addu'a ya kiyaye yayin da yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yawaita addu'a, musamman a cikin halin matsatsi, a cikin halin damuwa. Yana daga cikin lokutan da aka fi karɓar addu'ar bawa lokacin da yake cikin matsuwa, yake cikin halin damuwa. Wannan yanayi ne da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake ansa addu'ar bawarsa. Allah yana cewa: "Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su." Wane ne yake ansa addu'ar wanda ya shiga matsuwa yayin da ya roƙe shi kuma ya yaye masa damuwa? Don haka a wannan yanayi da muke ciki na wahalhalun rayuwa, na taɓarɓarewar tattalin arziki da taɓarɓarewar tsaro da lalacewar zamantakewa, lokaci ne da muke buƙatar yawaita addu'o'inmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yanayi ne da Ubangiji yake sauraron bayansa yayin da suka yawaita roƙonsa. Ubangiji zai ce: "Bayina sun san da ni, kuma gurina suke neman taimako." Mu yawaita addu'a cikin dukkan yanayin da muke ciki, musamman lokuta masu albarka, wato a ƙarshen dare, sulusun ƙarshe na dare, ko cikin sujjada, ko idan mutum ya kai azumi, ko ya karanta Alƙur'ani, ko ya yi aiki daga cikin ayyuka na ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki cikin yanayin da muke rayuwa. Ubangiji ya yaye mana abin da ya dame mu, ya iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Ubangiji ya kawo mana taimakonsa ta inda ba ma zato, ya taimaka mana ba don halinmu ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo zaman lafiya a garuruwanmu da ƙasashen musulmi. Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa. Fitintunu da suke tasowa nan da can da kashe-kashe da kullum ake jin labarinsu, Ubangiji ya kawo mana ƙarshensu. Ubangiji ya yi mana maganinsu. Ubangiji ya yaye mana ba don halinmu ba, ya dube mu da rahamarsa da luɗufinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya tausayi a cikin zukatan shugabanninmu. Allah ya sanya tausayi a cikin zukatansu. Allah ya sanya tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama.
Ranar da Allah zai tambaye su game da abin da ya ba su kiwo. Mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu juriya da haƙuri cikin yi musu biyayya kan abin da bai saba wa Allah ba. Allah subhanahu wata'ala ya gyara mana zukatanmu, ya gyara mana zurriyarmu, ‘'ya'yanmu da matanmu. Allah ya gyara mana halayenmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أستغفرك وأتوب إليك.